Masu kallo, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Suna na Haruna Akarada daga Hausa Bakwai TV, tauraruwar al'umma. Dangane da abin da ya shafi gudanar da ake na mai girma gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf, ƙungiyar masu fina-finai a jihar Kano sun shirya addu'o'i na musamman a nan gidan zu inda kuke kallo. A shine muka zo domin ɗaukar wannan shiri na musamman wanda za ku kalla a yanzu haka, dangane da addu'o'i da aka yi da kuma tattaunawa da muka yi da wato dukkanin wasu ɓangarorin 'yan fina-finan Hausa dangane da goyon bayansu da gwamnan jihar Kano a cikin wannan shiri na Muleka Magano.
Kuna iya kallon dubban al'umma kenan 'yan fina-finan Hausa, wato ƙarƙashin ƙungiyar KMK, wanda suka zo wannan taro, wato ƙarƙashin Umar UK, a gudanar da wannan addu'o'i a birnin Kanon Dabo tarayyar Najeriya. Babu shakka Kwankwasiya ƙarƙashin wannan ƙungiya wato KMK ta 'yan fim ɗin Hausa a birnin Kano.
Mun dogara da kai. Allah kai mana dan matsayin annabin rahama. Allah kai mana dan girman al'arshinka. Allah kai mana dan kadaitar zatinka. Allah kai mana dan buwayarka. Allah kai mana dan adadin arzikinka da ba su da iyaka. Allah kai mana dan sunayenka wanda ba mu sani ba. Allah kai mana dan sallolin da muke yi. Allah kai mana dan sujjada da ruku'unka. Allah kai mana dan annabawanka. Allah kai mana dan mala'ikunka. Allah kai mana dan daraja alulan jaye hasabe mun jaye dallallan hakurra ba guje alulan jaye Allah gafalan jaye mun jaye ya nu'ara alulan raƙar mun jaye nu'ara alulan raƙar ya mi ara mun jaye lan jaye kaula sanya wa mi ara alulan jaye dal ya nu'ara ay alu ya alu baki kaula sannan mai da Allah gafa badal ko alu ya alu baki kaula sannan mai da sun ta Allah gafa nu'ara alu ba badal nan mai da alu baki lan jaye sadira damul hannu alulan jaye mun jaye sun ta ƙauna kai ya mi ara kumsa sadira damul hannu alulan jaye zal ya nu'ara alulan mai da Allah gafa lan jaye amun jaye ta guje an baki lan jaye ha babba mi ara gan baki yara alulan jaye mun jaye galli kafa radiyo ba guje an baki lan jaye ha babba mi ara maula malu alulan jaye radi alu baki lan jaye ya nu'ara. Allah kai mana, Allah kai mana, Allah kai mana dan abin da ba ma zato. Allah kai mana dan matsayin annabin rahama. Mu karanta ta tawatsu alaihim tarwatsu fal fariqatu farqa, mu karanta kafa 11. Allah ya tarwatsa lissafin dukkan azalimi. Ta tawatsu alaihim tarwatsu fal fariqatu farqa, wanda ba zai iya bai karanta bace da kafa 11. Allah ka tarwatsa dukkan azalimi, duk wanda ke da sata kan zalunta mu Allah ka tarwatsa shi. Allah ya sa kai lokacin da za a yanke hukunci. Ta tawatsu alaihim tarwatsu fal fariqatu farqa, ta tawatsu alaihim tarwatsu fal fariqatu farqa.
Bayan kammala wannan addu'o'i, 'yan jaridu sun gana da wasu daga cikin 'yan fina-finan Hausa. Ga dai kaɗan daga cikin abin da suka shaidawa Hausa Bakwai.
Ba a ba da takarda aka bayar, to ba zai shiga ofis ba. Yanzu dai abubuwan da Injiniya Abba Kabir Yusuf ya yi na alherai a Kano, ko 'yan Kwankwasiyan ba za su iya lissafa ba, ko 'yan Kanan, sai dai wani ya lissafa wani ya manta da wani. Kuma kullum rana ta Allah bujiro da su ake. Mu wannan duk shine abin da muke wa, ba 'yan jari hujja ba ne mu. Ba zan taɓa manta ba, zamanin Kwankwaso shekararsa 4, shekararsa 8, mun yi supporting ɗinsa a 2011 zuwa 2015. A wannan lokacin shekara 4 aka yi, ni ko gidan gwamnati ma ni ban taɓa shiga ba. Ban taɓa zuwa na ce a yi min kaza ko a bani kwangila ko a yi min wani abu. Amma kullum ina alfahari, ina tunƙaho da mulkinsa saboda me? Saboda jama'a da yawa sun amfana. Jama'a da yawa sun an yi abubuwa da yawa wanda har yau ana cin gajiyar wannan. Kuma yau gashi Allah Ubangiji ya kawo mu wani ɓangaren, mun sake samun a gwamna ƙarƙashin Kwankwasiya, Injiniya Abba Kabir Yusuf, shi ma yana kwatanta, kuma alhamdulillah mutanen Kano suna jin daɗi.
Bayan shi wannan taron addu'a me ita wannan ƙungiya ta kuma take yi game da wannan yanayi?
To wannan taro na addu'a, kamar yadda kusan kowa a misali kowane ɓangare yake addu'a, wanda daman can muna yi a ɗaiɗaiku, shi ma muka ga to ya kamata a zo gaba ɗaya kuma a taru a yi. Duk wata addu'a da kuke gani ana posting a social media a abin nan da dai sauransu a kafafen duka-duka, a kashi 100 ba su kai kashi 5 ba na wanda ake yi wanda ma mutane ba su sani ba. Wannan kawai wasu suna yi ne domin a fargar da wasu su ma su tashi su yi, shi ne kawai. Amma ba don haka ba ma da a sirrance za mu yi ma ba tare da kowa ya sani ba. To amma wani lokacin wani ya ga kana wani abu shi ma kuma zai sake.
Addu'a su ma su sanga, tunda mun san dai abin na Allah ne. To in muka yi addu'a in Allah yadda Allah zai tabbatar.
Muna godiya.
So kuma batun ban kammala ba ko? Yau, okay. So ina kira ga 'yan uwanmu 'yan Kannywood, Kowa dai ya san gaskiya gaskiya ce, ƙarya kuma ƙarya ce. Saboda haka a gurin Allah ake nema. Mu dai mun yi addu'a, mun fawwala, ko me yayi ba mu da rabba ba wahala.
Kamar akwai wani abu a bayan zuciyarka, musamman ga cikin gida na Kannywood, a harkar siyasar da kake so ka bayyana?
Ai kowane ɗan Kannywood ɗan Kwankwasiya ne, kawai dai za a tafi neman abinci ne.
Ko kamar ya kenan?
Kowane ɗan Kannywood, in dai ɗan Kannywood na gaskiya ne, ɗan Kwankwasiya ne. In kaga an duka.
Karanta amma muna da wani yaƙini ko wani tunani na abin rashin farin ciki ma zai zo, Alkur'ani za mu karanta. Kuma yau ma mun zauna kamar yadda muka saba, mun karanta Alkur'ani kuma mun roƙi Allah, kuma shi Allah shi da kansa ya haramta wa kansa zalunci. So shi mun riga mun dawwamar da komai a hannun Ubangiji, wallahu galibun ala amrihi. Dama kullum a haka muke tafiya. Allah shi ya komai, da abu mai daɗi da mara daɗi, duk in ya ce kun fa kun ɗin shi zai tabbata. To fatan mu a cikin Ubangiji ya ce kun fa kun, abin daɗi ya tabbata a kanmu, domin a cigaba da wannan ayyuka da aka faro na alheri. Jama'ar Kano sun fara jin daɗin roman demokradiyya. Yanzu kalli auren zaura nan da aka yi, kalli yanzu ɗaliban nan da suka tafi karatu Turai, kalli ayyuka, kalli asibitocin nan yadda ake gyara su. Duk wata gaba ta jihar Kano yanzu in ka duba ka gani, yanzu hatta mutanen da ke karkara kana zaune.
Na yi wa saboda bacin rai da rashin bacci, abin yana damuna. A ce shekara 8 ana abu ɗaya kullum kullum. Inconclusive mu muka ce, kuka ƙwace a hannunmu, ba mu damu ba. Wannan kuma karo namu ne, muna kai ma an yi rantsuwa, an yi komai. Kai, subhanallah.
Amma Hajiya, za a ce rashin baccin ki kamar firgici ne, tun daga shi sun yi nasara a kotu ta ɗaya da kuma kotu ta biyu, ta ukun ma fa za a ce kamar gwiwa ku ta sake.
A ba ta sake ba. Mamakin da nake yi shine wai duniya nan, Najeriya nan yana ban mamaki. Ga abu namu ne kuma mutane ana ƙoƙarin a ƙwace, kuma ba wanda zai iya tashi saboda manyan mu su ma ba sa son gaskiya.
Sannan muna faɗa musu su duba girman kujerarsu. Kotun koli shine waje da duk wani talaka, duk wani wanda aka zalunta zai je ya kai kukansa. Kowa ya sani kan cewa Injiniya Abba Kabir Yusuf shi mutanen jihar Kano suka zaɓa, shi talakawan jihar Kano suka zaɓa. INEC ta tabbatar da ƙuri'u nasa ne, kowa ya tabbatar da wannan kujera tasa ne, an rantsar da shi akan haka.
Ta wannan taro saboda mu muka haɗa ƙungiyar mu ta Kannywood Movement for Kwankwasiya. Ƙungiya ce daman da mun daɗe muna irin wayannan abubuwan saboda ƙauna da muke wa mai girma gwamna da kuma ƙaunar da mai girma gwamna da tsarin Kwankwasiya yake wa al'ummar Kannywood.
A'a, ina zuwa. Ai ka gaya mun, ina ƙoƙarin coordinating.
So
Wane fata kuke a wannan kotu ta gaba?
fatanmu shine Allah ya tabbatar mana da nasara. Ya ba mu a farko, an zalunce mu a kotun farko, an zalunce mu a ta biyu. Da yardar Allah, Allah zai isar mana da zaluncin da aka yi mana, zai ba wa Abba Kabir Yusuf nasara a wannan kotu ta ƙarshe.
To godiya muke.
To.
Saboda shi wannan taro kusan za mu ce na addu'a ne da kuma godiya. Saboda duba da abubuwan da suke faruwa a tafiyar ita wannan kotu, ya zama cewa muna jin daɗin a yanzu yadda kotun ƙoli ta yi hukuncin nan, kuma muna sa ran a gaba za a yi mana adalci. Kuma zuwan mutanen da muka gayyato na cikin masana'anta, wannan kaɗai ya isa ya nuna mana cewa mutane suna tare da mu, suna kuma tare da talakawa.
To wane godiya za a wanda duk suka zo wannan waje?
To gaskiya ba baki ba zai iya misalta irin godiyar da za mu yi ba, sai dai a ko a fuska.
To wannan ƙungiya ce ta Kannywood Movement Kwankwasiya KMK. Wannan taro da aka shirya na addu'a ne domin neman nasara. Domin idan ka duba za ga duk wani mutum mai hankali, mai nutsuwa, za ka ga babban burinsa shine a ce an samu gwamnati wanda take tafiya da talakawa, take taimakawa talakawa, kuma wannan abin a zahiri yake ba a baɗi.
To babban abin da zan ce na farko, zan yaba wa ita wannan ƙungiya ta Kannywood Kwankwasiya Amana. Wannan ƙungiya dama mutane ne suke kallon 'yan Kannywood da wata fuska, amma mu mun san duk wanda ka gani a harkar Kannywood, in ka gan shi ba a wannan layin ba, dama ba mai daraja ba ne. Ai 'yan Kannywood mutane ne masu daraja, mutane ne masu karamci, mutane ne masu mutunci. Mu a Kwankwasiya, Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya yadda da tsarin 'yan Kannywood kuma yana yaba wa 'yan Kannywood da irin yadda suke ɗawainiya. Saboda haka wannan taron addu'a da 'yan Kannywood suka shirya ai ba abin mamaki ba ne.
Abu ne da suka saba yi.
Bayan kammala wannan addu'o'i, Abba Almustapha, shugaban hukumar tace fina-finan jihar Kano, ya shaida wa Hausa Bakwai da sauran manema labarai makasudin irin wannan addu'o'i. Shi ma Umar UK, jagoran wannan addu'o'i da aka yi a wannan waje, ya bayyana fatan da suke da shi na gane da sanar da mai girma gwamnan jihar Kano a matsayin tabbataccen gwamnan jihar Kano a wannan lokaci.
Haiba ka ga annuri, za ka tabbatar cewa mutane ne masu daraja, mutane ne da Allah yake makusanci a cikin zuciyarsu. Sannan kuma duba da halin da ake ciki a Kano, yau aka haɗu aka yi wannan zumunci, aka yi wannan taro, aka yi addu'o'in nan, aka yi karatun Alkur'ani, ake faɗan alkhairai, kuma ake addu'a ga Allah Ubangiji ya tabbatar mana da alheri a jihar mu mai albarka ta Kano, kuma ya tabbatar da adalci. Allah shi ne ya ce adalci, to ita kuma muke ta kira da a yi mana adalci, a yi mana adalci, a yi mana adalci, Allah kuma ya ba mu nasara.
Wani fata kuke a wannan kotun koli a ƙarshe yanzu haka ita kuke saurare?
Nasara. Ai tun da ka haɗu da mu ka ga nasara. Mun kira muka ce Allah ka ba mu nasara tun farkon lokacin da muka fara campaign 2018, da hukuma ta INEC ta buɗe window na cewar a fara campaign, muka fara da Bismillahir Rahmanir Rahim, kuma muka fara da cewar a campaign muka zo Allah ya taimake mu, ba mu da gwamnati, ba mu da ƙarfi, ba mu da kowa, ko kansila ba mu da shi, amma muna da Allah.
Umar Sani Kofar Mazugal, amma ta can suna na Umar UK ne.
To gashi akwai shirya taro na addu'o'i domin samun nasarar mai girma gwamna Abba Kabir Yusuf. Ya ka kalli yadda kuka shirya wani abu kuma al'umma da dama suka halarci wannan guri?
Eh, to daman ba ma zaton ba za a halatta ba, saboda muna da ɗumbin masoya. Kowa duk wanda yake rayuwa a Kano ya san inda mun yi sanarwa ma yadda ya kamata ba za mu iya controlling mutane ba. So amma mun sai mu haɗu imu imu ne da 'yan uwa da kusa mu tattara mu yi addu'a domin muna roƙon Allah ya ba mu nasara a kotun ƙoli da kowa yake ba da gudunmuwarsa.
To menene fatan ku na wannan ƙungiya wadda ta yi himmatu wajen ba da gudunmawa a wannan tafiya?
Wannan ƙungiya ta KMK, Kannywood Movement for Kwankwasiyya, a fatan mu shine Allah ya ba wa gwamna nasara a kotun ƙoli. Sannan kuma mun sani shi ainihin jagora Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso mutum ne wanda ya fi kowa son harkar mu ta fim, ya taimake mu sosai fiye da kowa a arewacin Najeriya, ko in ce a Najeriya gabaki ɗaya. Ya yi mana makaranta, ya yi mana hukumar tace fina-finai, ya yi mana in kana buƙatar kuɗi za ka je ka yi fim ka zo ka karɓa ka yi. So da abubuwa da yawa ba za su irgu ba. So to duk 'yan fim da mu 'yan ƙungiyar da muke Kwankwasiya, 'yan fim da muke Kwankwasiya da wanda ba sa yi, to ba wani wata gwamnati da ya kamata mu zo mu tattara mu goya wa baya ta yi nasara, saboda nasarar ta nasarar mu ne. Allah ya bata ne ta ba mu.
To na fata ake ga dukkanin wanda suka zo wannan guri domin dafa mu?
So muna fatan Allah ya mai da gida kowa, Allah ya mai da kowa gidansa lafiya, kuma Allah ya ba mu sa'a abin da muka sa a gaba, addu'ar da muka yi Allah ya karɓa, Allah ya amsa.
To masu kallo, a kun ga da yadda a wannan addu'o'i suka gudana a wannan guri da kuma yadda a wannan 'yan fina-finan Hausa suka zo wannan addu'o'i da aka yi da sallah domin samun nasarar gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf a birnin Kano Daban tarayyar Najeriya. A cikin wannan shiri na Muleka Mu Gano, sai mu ce a tare mu a shiri na gaba.